Kashi na ɗaya, tattaunawa da ra'asul khawarij. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan wa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Asabar, wato 12 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 17 ga watan 8, wato Augusta kenan, shekara ta 2024 miladiyya. A 'yan uwa musulmi, wannan silsila ce sabuwa fil wacce muka sanya mata suna da Sidqun Nazar fi aqwali wa ta'wilati khawarij al-asr, hiwarun ma'a Diktor Idris Abdulaziz Ra'sul Khawarij. Insha Allahu ta'ala, a cikin waɗannan silsiloli da za su taho, za mu tattauna maganganun Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kuma insha Allahu ta'ala za mu yi masa adalci, za mu gabatar da muryoyinsa, kasancewar mutum ne wanda yake sananne da wannan tafarki na tsawon shekaru. Ba tare da ɓata lokaci ba, Idris Abdulaziz yana cewa maganganun da Malam Ja'far ya yi akan Obasanjo ba shi ne suka ɗauka suka ce masa ɗan Boko Haram ba, suka ce masa ɗan tawaye ne, ko ba haka ba ne?
Maganganun da Malam Jafar akan Obasanjo ba da shi ne suka ɗauka suka ce masa ɗan Boko Haram ba, suka ce masa kuma ɗan tawaye ne, ko ba haka ba ne?
A ‘yan uwa musulmi, mun saurari maganar Idris Abdulaziz. A yanzu Allah Maɗaukaki ya riga ya yi mana umarni cewa a lokacin da muka samu saɓani, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni a lokacin da aka samu saɓani, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, to mu koma zuwa ga littafin Allah, mu koma zuwa ga sunna ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama domin raba gardama. Abinda Alƙur'ani ya tabbatar a nan ilimi yake, abinda sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta tabbatar a nan ilimi yake. Kenan ba a bar mu kara zuba ba, kuma ba a bar mu mu ci gaba da wanzuwa cikin saɓani ba. To wannan ne yake lazumta mana gabato da maganganun wa'annan malamai da ambatan sunansu ya gabata, sai mu taso ƙeyarsu, mu nuna wa littafin Allah, mu nuna wa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu nuna wa wato fahimtar magabata na ƙwarai. A nan ne za mu gane shin wa'annan zantuka sun dace da daidai ko ku ba su dace da daidai ba. Sa'annan shin da gaske wa'annan maganganu ne na alkhawarish ko kuwa maganganu ne na ainihin as-salafus salih? Bari mu fara da maganar Malam Ja'far, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Yake cewa amma dan saboda kasancewar mulkinsu imtidad ne, ya samo asali daga daula Uthmaniyya.
Amma dan saboda kasancewar mulkinsu imtidad ne, ya samo asali daga daula Usmaniyya. Burbushin abin da daula Usmaniyya muke karramawa, muke girmamawa, muke mutuntawa. Amma matuƙar za a yi mana adalci ne za mu ci gaba da yin hakan. Idan ba za a yi mana adalci ba, wallahi tallahi babu garanti din za mu ci da haka. Babu, ba za mu yi wa wani alkawali ba, ba za mu yi sainin a dukkan wata takarda ba da za ta nuna za mu ci gaba da biyayya ga dukkan zaure ko fadar da muka san ba za ta yi mana adalci ba. Ba za mu ci gaba da.
A ‘yan uwa musulmi, Malam Ja'far, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, sai ya sa adalci ya zama wato ainihin sharaɗi na ji da biyayya. Ba sai mun yi wani dogon ta'aliki ba, za mu kawo zantukan malamai waɗanda wato za su warware mana wannan magana ta Malam Ja'far, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa. Wato Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kafin ma duk wani malami, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa, kamar yadda wato al-Imam Bukhari ya rawaito wannan hadithi da lamba ta 2900.
Da ainihin 57, wanda hadithi ne wanda al'imamu, wato hadithi ne wanda Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man asani faqad asa Allah, wa man yuti'i al-amira faqad ata'ani, wa man ya'si al-amira faqad asani, wa innama al-imamu junnatun yuqatalu min wara'ihi wa yuttaqa bihi." Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa, kamar yadda Abu Huraira ya rawaito mana, ya ce duk wanda ya yi min da'a to haƙiƙa ya yi wa Allah da'a, kuma duk wanda ya saba min to haƙiƙa ya saba wa Allah, kuma duk wanda ya yi da'a ga sarki to lalle haƙiƙa ya yi min da'a, kuma duk wanda ya saba wa sarki to lalle haƙiƙa ya saba min, kuma lalle haƙiƙa shi jagora, shi shugaba junnatun, wato shi shugaba garkuwa ne, kariya ne, ana yin yaƙi ne a bayansa, ana yin yaƙi ne a bayansa. ‘Yan uwa musulmi, ku riƙe min wannan gaba, ana yin yaƙi ne a bayan shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana yin yaƙi ne a bayan shugaba. Sai wannan ya ce shi zai ja zugar yaƙi, zai ja zugar jihadi, alhalin kuma shi ɗin nan ba shugaba ba ne. A Malam Ja'far, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, ya ce za su ja zugar a fito, za su ja zugar jihadi. Mu ji daga bakinsa.
Lokacin da duk sarakunanmu suka ce a fito, malamanmu suka ce a fito, gwamnoninmu suka ce a fito, za mu fito ne kwanmu da kwarkwatanmu. Idan mun ga sarakuna da gwamnonin sun kasa, to za mu wuce gaba mu ja zugar duk abin da zai faru faru. Mun ba su lokaci.
Allah Maɗaukaki ya gafarta Malam Ja'far, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama, Allah Maɗaukaki ya sa aljanna ita ce makomarsa. Amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa ya yi fa'inna Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi wato wa innamal imamu junnatun yuqatalu min wara'ihi wa yuttaqa bihi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa abin sani kadai shi jagora, shi shugaba a garkuwa ne, ana yin wato yaƙi ne a bayansa, ana yin yaƙi ne a bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai buɗe ƙofa ga wasu 'yan gwagwarmaya su ja zugar jihadi ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa al-Imam an-Nawawi, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, yake cewa a cikin sharhin Muslim, ai yuqatalu ma'ahu al-kuffaru wal bughatu wal khawarij wa sa'iru ahli al-fasadi wal zulmi mutlaqa. Yace mutlaqan za a yi yaƙi ne, za a yaƙi arna, kafirai da kuma 'yan fashi, sa'annan za a yaƙi khawarij da sauran maɓarnata ne da kuma ainihin wato azzalimai a bayan shugaba. Za a yi ne tare da shugaba mutlaqan, sake ba ƙaidi. Haka al-Imamu Annawawi ya faɗa, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa. To yan wa musulmi, idan muka kaucewa faɗan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cewa shi jihadi ana yi ne a bayan shugaba, sa'an nan sai muka zo muka riƙi maganar Malam Ja'far, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, mun wa kanmu adalci, mun kasance cikin masu bin salaf da kyautatawa. Su wane ne suke yin haka su ja zugar jihadi da kansu? Su wane ne suke sharɗanta adalci a abin da ya shafi ɗa'a ga shugabanni? Ashe ba 'yan Shi'a ba ne da Khawarij da Mu'tazila? Ashe da aka ce wannan aƙidu ne na Boko Haramun, ashe ba gaskiya aka faɗa ba? Ashe ba yana daga cikin ginshiƙan sunna ba wannan ƙadiyya? Ashe ba yana daga cikin usulu na aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ba cewa yin jihadi ana yi ne a bayan shugaba ko kuma ƙarƙashin umarnin shugaba, waliyul amri? Al-Imamu Ahmad Imamu ahli sunna wal jama'a kenan, Allah maɗaukaki ya gafarta masa, yana cewa kamar yadda ya zo a cikin usulus sunna wanda al-Imam Lalaka'i ya kawo a cikin sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a. Al-Imam Ahmad yake cewa wal ghazwu madin ma'a al-umara'i ila yawm al-qiyamah al-barri wal fajir la yutrak. Yake cewa kuma yaƙi yana ci gaba ne da wanzuwa tare da shugabanni, a bayan shugabanni, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alkiyama. Wannan hukuncin haka yake. Wannan shugaban ya zama mutumin kirki ne ko mutumin banza, ya ce la yutrak, ba a barin wato yin jihadi tare da wa? Tare da waliyul amr. Al-Imam Ahmad ya ce ba a barin wannan a cikin aƙidan mu ta sunna, ba a barin yin yaƙi a bayan shugaba, dole sai da shugaba. Ya ce wa qismatul fai wa iqamatul hudud ila al-a'immati madin laysa li ahadin an yat'ana alaihim wa la yunazi'ahum. Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunna wal jama'a kenan, ya ci gaba da cewa da kuma raban ganima da kuma tsaida haddoji, to wannan gabaki ɗaya yana komawa ne zuwa ga shugabanni, yana komawa ne zuwa ga shugabanni. Al-Imam Ahmad ya ce baya halasta ga wani ya soki shugabannin nan ko kuma ya yi ja'in ja da su a cikin abin da ya shafi jihadi ko kuma abin da ya shafi ainihin tsaye da haddi. Daga cikin aƙidu na Khawarij akwai kafirta musulmi saboda ya aikata kabira. Musulmi idan ya aikata kabira, to Khawarij suna kafirta shi kuma suna halasta jininsa, suna cewa jininsa ya halasta. Malam Ja'far, Allah maɗaukaki ya gafarta masa, yana cewa
Lam hadisuna wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai, ‘ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yanmu duk inda aka waɗannan dare a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta, arna ne sun kashe 'yan uwanmu musulmi.
A ‘yan uwa musulmi, mun ji inda Malam Ja'far, Allah maɗaukaki ya gafarta masa, ya kafirta wasu adadi na mutane wanda a cikinsu akwai har musulmai akwai, amma duka ya kafirta su kuma ya ce jininsu ya halasta, arna ne. Menene dalilin da ya sa jininsu ya halasta, arna ne? Saboda sun kashe 'yan uwanmu musulmi. Kuma abu ne wanda yake sananne, kashe musulmi wannan kabira ce. Mutum baya zama arne dan ya kashe 'yan uwa musulmi. Ina fata an fahimta. To wannan yana daga cikin aƙidu na al-Khawarij. Idris Abdulaziz, ka isa ka fito ka ce wannan magana ba haka take ba? Wannan ita ce tattaunawa ta ilimi. Kamata ya yi sai ka zo ka ce Malam Ja'far, Allah maɗaukaki ya gafarta masa, da ya ce ma mutanen nan arna ne saboda me? Sun kashe 'yan uwan musulmi. Sai ka kawo aya da ta ce duk wanda ya kashe musulmi arne ne, kafiri ne. Sai ka kawo hadithi wanda ice duk wanda ya kashe musulmi arne ne, kafiri ne, jininsa ya halasta. Sai ka kawo maganganu na magabata na ƙwarai da suka ainihin wato yi bayani game da wa'annan ayoyi da kuma wa'annan hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu a tafarkin tattaunawanmu da kai, ka ji muna kawo ma hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma muna kawo ainihin maganganun magabata na ƙwarai. Idris Abdulaziz, ka ji tsoron Allah, kana magana ne da mutane, wato dubban mutane, kuma suna sauraron ka. Idan ka gaya musu abin da zai haɗa su da Allah su wanye lafiya, su mutu su shiga aljanna, to kai ma kana da kaso. Idan kuma ka gaya musu abin da zai halakar da su, abin da zai sa su halaka a cikin addininsu, abin da zai sa su halaka a cikin duniyarsu, to suna da zunubi akan binka da suka yi. Sa'annan duk zunubin da za su samu, komai yawan adadinsu, kai ma za ka lodi iya naka, kai ma za ka samu kasan.
Irin maganganun su Albani suke ba irin maganganun da muke, ko ba ka ba ne?
Wato irin maganganun da su Albani suke yi, irin maganganun da muke yi, ko ba haka ba? Yan uwa musulmi, a riƙe min wannan gaba. Idris Abdulaziz ya yi itirafi, a riƙe min wannan gaba yan uwa musulmi. Idris Abdulaziz ya yi itirafi da cewa wato irin maganganun da su Malam Ja'far, Allah ya gafarta musu, suke yi, shi ma irin maganganun yake yi. Kenan a irin maganganun su Malam Ja'far da suka ce me jinin musulmin nan ya halasta kuma arna ne saboda me sun kashe yan uwan musulmi, Idris Abdulaziz da shaidar bakinsa ya ce shi ma irin wannan maganganun yake yi. Ina fata an fahimta. A irin maganganun da wai kun san abin da Malam Albani Zaria yake cewa kuwa? Bari in kunna muku dai kan cika ku da magana.
Amma muna jiran doka ta yi aiki. Ni na yadda da gwamnati, ni na yadda akwai gwamnati, kuma na yadda akwai kotu. To amma idan gwamnati ta ƙi aiki, idan kotu ta ƙi aiki, to shikenan sai ai kamar yadda aka yi gwamnatin Yunfa. Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004.
Yan uwa musulmi, muna ji duk wani daga cikinsu ya ambaci katobara, sai mu ji cewa mutanen da suke kusa suna yin kabbara. Ina fata an fahimta. Wai ice su ma wato abin da ya faru a gwamnatin Yunfa ita ma za ta faru ko? Sai su launching jihadi the year 2004. Su wane za su yi launching jihadi? Sa Albanin Zaria. Albanin Zaria waliyul amri ne? Sarki ne ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ne? Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. To kun ga muna gaya muku ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuna cewa ana zagin malamai. Ina maganar zagin malamai anan? Ai ba lalle sai an yi musu hukunci ba. Mu ba mu ce lalle sai kun fito kun ce khawarij bane su. Mu ba mu lazumta wa al'ummar Najeriya cewa sai sun kira wa'annan malaman cewa khawarij bane. Ina fata an fahimta. Abinda muka ce maganganun da suka furta ɗin nan maganganu ne na khawarij, ara'ul khawarij ne. Kuma wa'annan maganganu gabaki ɗaya wato tatbikin su ne 'yan Boko Haramun suka zo suka yi. Ina fata an fahimta. 'Yan Boko Haramun wulatul amri ne? Kaga 'yan Boko Haram ba wulatul amri bane, amma sun ce suna tsaye da jihadi. Ina fata an fahimta. Amma mun saurara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ana yin yaƙi ne a bayan shugaba. Wannan bawan Allah ya ce su karan kansu za su yi launching jihadi the year 2004. To kai Idris Abdulaziz, wato irin wannan aƙidar taku kenan ta Khawarij. Tunda ka ce kai ma irin wannan wato maganar da kuke faɗi kenan, babu abin da za a iya cirewa a yar a cikin maganganun nasu. Maganganun nasu gabaki ɗaya babu wanda za a iya maraddi kenan. Maganganun nasu gabaki ɗaya karɓaɓɓu ne a wurin Idris Abdulaziz. Saboda haka wannan ta'addanci da sunan jihadi aka kira. Sa'an nan abu na gaba, Malam Albani Zaria, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, ya alaƙanta jihadin Ɗan Fodiyo, Allah Maɗaukaki ya ji kansa ya lulluɓe shi da rahama, ya alaƙanta jihadinsa da kuma aikin 'yan gwagwarmaya, 'yan taratsi, wanda ababe ne guda biyu mabambanta. Ɗan Fodiyo, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, bai yi jihadi ba sai da ya samu daula. Shi waliyul amri ne, shi shugaba ne mai zaman kansa. Ina fata an fahimta. Shi shugaba ne mai zaman kansa Ɗan Fodiyo. Yunfa ɗan na fata, Yunfa ɗan na fata, wannan kuma arne ne kangararre. Ina fata an fahimta. To tsakanin wato daula Uthmaniyya da kuma abin da ya shafi wa'annan mutane arna. To kai kuma yanzu Albanin Zaria, Allah ya gafarta maka. Na ɗaya, kai ba waliyul amri ba ne, ba inda kai hijira. Ɗan Fodiyo matsa masa aka yi, aka kore shi. Aka ce ba a yadda da shi ba, aka kore shi. Ina fata an fahimta. Aka kira shi da maganganu waɗanda ba na daidai ba, aka jefe shi, aka soke shi, aka kore shi, aka ce ba a son zaman shi a gun. Ya tafi can, Allah maɗaukake mai fatahi. Kai kuma ga ka kana zaune a cikin garin Kaduna, a cikin Zaria, ƙarƙashin Kaduna, ƙarƙashin gwamna musulmi. Sannan kuma masarautar Zazzau masarauta ce musulma. Ina fata an fahimta. To kaga ababe ne guda biyu mabambanta. Kai yanzu in ka fito ka ja zugar jihadi, kai ɗan taratsi ne kai. Kai ba matsayin ku ɗaya da wato Ɗan Fodiyo da ainihin ya yaƙi Kafiran shugabanni ba. Duk da cewa kuna cewa azzalumai ya yaƙa, amma as-sahih shine ya yaƙi arna ne. Ina fata an fahimta, arna ya yaƙa. Ya yaƙe su ne saboda su arna ne, ba wai saboda su kaɗai wato azzalumai ba ne. Ina fata an fahimta. A wannan maganganun naku Idris Abdulaziz na kafirta musulmai da kabira da kuma ƙoƙarin ziga talakawa su fito ta'addanci da sunan jihadi, cewa za ku ja zugar jihadi, to wannan maganganu ne na ta'addanci, kuma su suke assasa ta'addanci a duk inda aka samu waɗanda suke wato mafaɗa a cikin irin wannan tafiya taku. To shi yasa ake muku raddi, ba wai saboda kai sunanka Idris Abdulaziz ba, ko kuma saboda shi wancan sunan shi Adam Awwal ba, ko kuma shi wancan sunan shi Ja'far Adam ba. A'a, saboda maganganun da kuke furtawa ne waɗanda sun saba ma daidai. Malam Ja'far, Allah ya gafarta masa, ya sharɗanta me? Ya sharɗanta nagarta ga shugabanni, ya sharɗanta adalci ga shugabanni a kafin me a yi musu biyayya. Annawawi, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, yana cewa a cikin sharhin Muslim: wa amma al-khuruju alaihim wa qitaluhum fa haramun bi ijma'il muslimin wa in kanu fasaqatan zalimin. Annawawi ya ce amma kaga tawaye ga shugabanni da kuma yaƙarsu, to abu ne wanda yake haramun da ijma'in musulmai, ko da sun kasance ma fasikai ne, ko da sun kasance ma azzalimai ne. Ka gani, sai ya kawo maganan azzalimai. Eh, ko da sun kasance azzalimai ne. Wa qad tadaharat al ahadith bi ma'na ma dhakartuhu, wa ajma'a ahlu sunnati annahu la yun'azalu as-sultanu bil fisq. Magana ta ƙare. Nawawi yake cewa kuma wato hadithai sun zo da yawa akan cewa me, akan ma'anar abin da na ambata ɗin nan, kuma ma'abota sunna sun yi ijma'i akan cewa ba a tumbuke shugaba saboda me? Saboda ya aikata fasikanci. Babu wanda zai yi munaza'a da kai, ba wanda zai jayayya da kai akan cewa kashe musulmi fasikanci ne. Ina fata an fahimta, kabira ce daga cikin kaba'ir. To shi da ya ce wato saboda ba sun ƙi yin adalci, saboda ba su yi adalci ba, to babu wanda zai ce ga wata takarda su sa hannu, babu wanda zai ce su ji da biyayya. Wannan magana ce wacce take magana ce ta Khawarij, wacce ba ta da alaƙa da ilimi ko ta kusa ko ta nesa. Insha Allahu ta'ala, a nan ne kashi na ɗaya zai tsaya, sai mun haɗa cikin kashi na biyu a cikin wannan silsila. Inda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, kuma ya gafarta ma wa'annan malamai da ambatansu ya gabata. Ina nufin Malam Albani Zaria da kuma abin da ya shafi Malam Ja'far Adam. Allah Maɗaukaki ya gafarta musu. Wannan maganganu da suka bari muke maraddi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda su ma suka mutu, to Allah ya kashe wa'annan maganganu su daina aiki a Najeriya da kuma duk inda musulmai wato suke numfasawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.